Lissafi, lissafi.
Allah honorable.
Kana nan yanda kake.
Ni na da faruwa daga yau.
Wani mataki kai shirin ɗauka akan waɗannan mutanen?
Duk yanda zan yi in karɓo ta sai na karɓo, saboda ko gida ba mu ƙarasa ba shigowar mu kenan wannan abin ya faru, ta ya zan je in tunkara Alhaji?
Gaskiya da wahala za a samu inda suke, balle ma har a samu yarinyar.
Masu yaye takaici, barka da zuwa duniyar tsautsayi da haɗari.
Da kyau Muktar, na jinjina maka da baka sanar da mahaifinka komai akan wannan al'amari ba.
Hello, waye kai, me kake buƙata?
Kada ka manta tun a fara na faɗa maka kada ka damu da sai ka san waye, kawai ka damu da iya abin da nake buƙata daga gare ka, kuma abin da nake buƙata shine biyayyarka.
To me yasa ka sake kira na? Me kake so in ma? Sannan ko me yasa kuka ɗauki bebi ma? Me kuke buƙata a gurin bebi da har za ku ɗauke ta?
Na kira ne na gargaɗe ka, kada ka sake yi wa ma'aikata bayani akan wannan al'amari. Idan kuma har ka sake, to komai zai iya faruwa da bebi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dan Allah aban a ruwa katan biyu sai maltina katan ɗaya. La ilaha illallah Muhammadar rasul. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam lafiya?
La ilaha illa. Kaga mai shago, wallahi mai gidana da ya aike ni da niyyar na karɓa masa kuɗi in masa siyayya, kuma na zo nan na laluba ban ji kuɗin ba.
To abin da nake so da kai, maybe ba a nan ka yarba, ka je can ka nemi inda ka yadda kuɗinka, ka gane ko? Ba a nan ba ne.
To na gode, barin je.
'Yan rainin wayo mutane. Kawai saboda an zo an rikita ku a gari sai ku zo ku dinga raina mutane hankali. 'Yan rainin wayo. Ka zo ku dinga sa mutane kanku kawai kuna raina kanku hankali.
Abokina, ka san abin da ke faruwa kuwa?
Sai ka faɗa.
Shin ka san hakan yaron nan kuwa?
Wa fa?
Oh, na manta ba. Kai baka zaman aji ba.
Kaga, ba na son cin mutunci da Allah. Wana cin mutunci ne.
Ya haƙuri dan Allah. Abin da nake nufi, shin ka san wannan yaron maratsin na'urar ko Jafar?
Haba abokina, sa za ka yi Jafar ɗin damfara. Faɗa min ina jin ka.
To ai ko yanzu nake samun labarin cewa Jafar ya shigo gari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya shigo gari?
Haba mai gida, ya muna zaune za ka dinga mana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Me yake faruwa?
Amma abokina, da alamu kai bako ne, tunda har aka yi magana Jafar, amma na ga ko a jikinka baka ji komai ba.
Bawan Allah, kai ka gan shi ne idan ka haka ke yaɗa wannan jita-jitan?
A ni kawai dai na ji ana yin magana ne haka a gari.
Irin wannan kuskure ne, tunda ba gan shi ba ka ci gaba da yaɗa jita-jita irin wannan zai iya saka a matsala gaskiya.
Gaskiya haka ne, to mun gode sosai.
Yana da kyau mu dinga kiyaye harshen mu. Allah ya kyauta.
Kuma ga gaskiya ya faɗa fa.
Ma'aikata neman shi suke domin su taka masa birki. Ka tuba ka zama mai kirki, ga jama'a na mamaki, yaya kake wannan aiki?
Lissafi, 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 lissafi ne lissafi, lissafi ne lissafi, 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 lissafi.
Alo?
Tun ɗazu nake jira baka samu kuɗin nan ba fa. Yasa bana son yin harka da kai wallahi.
Ya kake haka?
25,000 ne mana.
Turo min goman ka, turo min account ɗinka ko?
Account number kuma? Okay? Baka ganta ba kenan. To akwai ƙaramar waya a nan ka ne?
Ƙaramar waya? Eh. Akwai ta. Faɗo ina jinka.
21.
21. Ranar zan sama yanzu. Minti 2 yawa insha Allah.
Okay.
Ya ake ciki ne Rayyan? Me ka taho min da shi?
A kamar yadda kake baka faɗo akan lissafin ka, Ni ma da nake tare da kai ba zan taɓa faɗo akan lissafin da ka sa ni lissafo maka ba.
Rayyan kenan. Shi yasa nake da ƙwarin gwiwa a kanka.
Na to maka da wani albishir.
Da kyau Rayyan. Bisa alamun wannan shirin da na ji kayi, lallai da akwai ƙarin bayani a tare da kai.
Tabbas kai na daban ne a cikin mutane. Yau Sakali za su haɗu da wani abokin aikinsa. Bisa dukkan alamu za su tattauna ne a kanmu. Don haka ta yaya lissafin zai kasance?
Ka fi kowa sanin waye Jafar Sani. Ba ka ce a duk sa'in da Sakali zai yi tafiya yana barin na'urarsa a bayan motarsa ba?
A duk lokacin da Sakali yana tafiya, yana barin na'urar kwamfutarsa ne a bayan motarsa.
Lallai dole za mu yi lissafi a kansa. Don barin lissafi a cikin lissafi ko kuma barin lissafi ya ɓare maka a cikin lissafi yana haifar da lalacewar lissafi. Shi ko lalacewar lissafi faɗuwa ne, ni kuma ban san shi ba.
Hello? Ya madadin a samun kuɗi na 25,000 zan ga an mun 75,000. Kai ya haka ne wai? Kaga bara zo in same ka.
Malam Abubakar Bilhaki bai ba da lafiya, Allah ne mai badawa. Malam Abubakar Bilhaki bai ya ɗauke ciwo, Allah ne yake ɗaukewa. Shi dai Allah ya tara masa baiwa mai tarin yawa. Idan ka zo wajensa, wani addu'o'i ne za a yi wa mutum da izinin Allah ya warke. Wani ruwan addu'a za a ɗauka a baiwa mutum, ba hannu ba ƙafa ba baki. Dalilin Malam Abubakar Bilhaki Allah ya warkar da su. Wasu rukuni ne na manyan shaiɗanin aljanu sun higa jikinsu, sun hana su sakal, kullum ba lafiya. Dalilin Malam Abubakar Bilhaki Allah ya ba su lafiya. Wasu matsalan sihiri, wasu jifa, wasu ƙetara, wasu matsalan hepatitis, wasu matsalan ciwon siga, wasu matsalan idanuwa, wasu kafafuwa. Akwai waɗanda rukuni ne waɗanda suka shafi na rashin aure. Dalilin Malam Abubakar Bilhaki tsakanin 'yan mata da zawarawa waɗanda Allah ya yi aurensu, jama'a ba maganan ɗari kaza sai dai ɗarurruka Allah ya yi aurensu, an aurar da su dalilin Malam Abubakar Bilhaki.
Wassalatu wassalamu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Wani ba a san abin da ke damunsa ba, ya haukace, ba inda ba a je ba, in an zo na sai a ga an warke. Wani gefensa ya shanye, an je duk inda ake zuwa ba a dace ba, cikin rahamar Allah sai a zo nan a dace. Bayan Allah bai yarda da Allah, mu ƙara yarda da Allah, mu ƙara yarda da Allah. Allah shi ke yin komai. Allah ka yi mana dan rahamarka, Allah ka yi mana dan rahamarka. Duk wanda izo gunnan dan rahamarka Allah ka warkar da shi. Duk wanda izo gunnan akan damuwarsa dan rahamarka Allah ka biya buƙatar. Ba mai biyan buƙata sai kai, dan rahamarka Allah ka biya buƙatar bayanka.
Kai,
Eh.
wajen nan akwai matsala fa.
Oga, wace irin matsala ce kake tunani har za ta iya duro mana?
Eh. Jikina bai yarda da gurin nan ba. Gudun kaddara ake yi. Mu ba mu san kaddara ba, amma ita ta san mu.
Ƙwarai kuwa, in ta gama ma guduwa take, da haka ba gudu ba ja da baya, ba inda za mu je.
Ankar.
Oga, ni fa kawai ina tunanin cewar wannan kayan da kuka ɗiba shine kawai ya baka tunaninka yake baka cewar ko akwai wani matsala da za ta iya faruwa da mu.
Kai dai ba ka gane, sai kuma dan uwarka sako ya kace buri dan bura. Ko da yake dan rijiyar lemo ne ko?
Ya je
Can ciki ma.
Kaya ya ɗiba kawai ya hau sama ya lafe. San yake.
Na sani.
Ya yi ɗuf ya hau sama oga. Kai ku zo mu zuba.
Kai shaye-shayen za ku yi ko tafiya za mu yi?
Wannan gayan. Wajen ka zan je yanzu.
Dama wajen kaza ne. Madadin ka samun 25,000 sai ga an cire min 75,000.
Ni an mun alaji gashi sun nan debit alaji.
To ni ban gane haka ba, ni kuma gashi an cire min.
To ka san me problem din? Mu zo Sadiq ya san harkar banki, duk abin da za yi sai a wajen.
Shikenan, zo mu je.
Haba madan, yanzu ke da nace ki min dan wake da manja kawai sai in zo in iske an min da man gyaɗa?
Na san idan na da man gyaɗan zai burge ka, shi yasa ma kawai na yi.
A'a, ke dai ki faɗi gaskiya. Ko dai autan mama ce ta ce a mata da man gyaɗa dan na san ta fi son shi.
Babu ruwan autan mama.
Yaya ni na isa ita da gidanta?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Menene?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kai baƙo, wai meye haka? Ana ta tambaye ka me ya faru, me ya faru, ka ta samu a gaba sai wani kuka kake yi.
Na shiga uku, na shiga uku.
Kai!
Yalla bai.
Dala dawa hayyacinka. Menene ya faru gaya mu?
Kuɗin da ka aike ni na karɓa ma wani ya sutale ne ya kwashe.
Garin yaya?
Yalla bai, muna Kano da shi kawai na ji babu kuɗin. Ya sutale ne ya kwashe.
A ina kuka haɗu da shi?
A titin Galadima ne.
Shi wani wanda ya maka wannan abin in ka gan shi zaka gane shi?
Eh, zan gane shi.
Da kuka haɗu da shi bayan ya ƙwace ma kuɗin ina yi kuma daga nan?
Miƙe titin yayi.
Tabbas zai zo hannu. Domin Hausawa sun ce a juri zuwa rafi.
Tabbas wata rana tulu zai fashe.
Gaskiya ne wannan. Bako,
Na.
ina katin da na baka?
Gashi.
Babu damuwa, je ka.
Yawwa, bari mu gani yau kuma da Allah ya haɗa mu.
Salamu alaikum.
Kai ne Gali Musa?
Eh.
Ok, masha Allah. Dama ni ma'aikacin banki. Na ga akawun ɗinka ne ya samu matsala, shine nake so na taimaka maka. So domin na samu damar taimaka maka, ina fatan kana tare da ATM ɗinka. Wato katin cire kuɗinka.
Eh, ina tare da shi.
Ok, to akwai wasu lambobi a bayansa, ka faɗa min su.
Ok to.
To masha Allah.
Kana ji na? 5061.
Ina jin ka. To zan turo ma da saƙon na gama.
Ok to, godiya nake.
Allah ya ɗora ma.
Lissafi, lissafi,
Lissafi, lissafi. Oh, oh, oh. Eh, mutum ne ko aljan ne, shi ɗaya ne ko su biyu ne, an gaza gane su wane ne, to koma dai wane ne, wannan mai ƙwaƙwalwa ne, amma ta cutar al'umma. Eh, oh, oh, oh. Lissafi, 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 lissafi. Oh, oh, oh. Eh, zargi ake an gaza gane wanda yake wannan aiki. Ma'aikata neman shi suke domin su taka masa birki. Ka tuba ka zama mai kirki, ga jama'a na mamakin yaya kake wannan aiki. Sanda duk dubinka ta bayyana za ka gane shayi ruwa ne. Lissafi, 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 lissafi. Oh, oh, oh. Wane ne wai wane ne yake ta aikata zalunci? Ka daina tun kan duniya kowa ya ganka da ƙasƙanci. Allah raba mu da zalunci, ka ba mu namu mu samu yanci, kar da mu zauna lalaci.